Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallonmu a wannan shafi, barkanmu da warhaka. Sannunmu kuma da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Kuna tare da naku a har kullum mai ƙoƙarin faranta muku, mai ƙoƙarin nishaɗantar da ku da kuma kawo muku abubuwa na ci gaba. Idan ba ku manta ba, a wannan shafi na mai albarka muna yin ƙoƙari kullum wajen mu ga mun binciko, mun nemo dukkan wani sabon update ko wani abu da muka san shi ne abin da ake tattaunawa kan shi. Kuma idan mun nemo mukan kawo muku shi ba don komai ba sai don ku san halin da watan duniyan take ciki. Don mutum ya san me ake fafatawa, ta ina zai fara shi ma. Da haka wannan yasa ba tare da ɓata lokaci ba, a wannan sati a Nijar, idan ba ku manta ba, babu wani abu da ya ɗauki hankali wanda ake ta tattaunawa kai, ake ta shirya kai kaman magana akan Duwan. To ba tare da tsawaitawa ko ɓata lokaci ba, idan ku biyo cikin wannan bidiyo za ku ga yadda muka zo muku da wani tonon silili, wani tonon asiri, inda wani vocal ya fita dangane da wannan al'amari na Duwan. Da haka yanzu ba zan ce komai ba, bari mu sanya muku sai ku gyara zama domin ji da gani da kallon yadda al'amura suka faru. Bayan mun kawo muku wannan audio kuma za mu sa muku tattaunawa ta musamman da aka yi akan wannan al'amari. Baya ga wannan kuma za mu kawo muku wasu zafafan update duka fa cikin wannan bidiyo idan kun bi mu kai, har ma abin da ba za mu ce muku gashi ba, kawai ku je ku bi mu cikin wannan bidiyo domin ji da gani da sauraron abin da muka tattaro, muka yi bincike mai kyau muka kawo muku domin amfaninku. Da haka muna yi muku fatan alkhairi. Mu abin da muke buƙata a nan shine duk wanda ya ci karo da wannan bidiyo to yi ƙoƙari ya mana sharing ɗin shi, a yi partage da Allah, a yi mana sharing, a yi sharing, a yi sharing, sannan kuma a yi mana liking a kan shi. Bayan an yi liking kuma sai a danna mana subscribe idan ba a yi ba. Idan ku an yi subscribe to shi kenan, sai a ci gaba da jira. A koyaushe da zarar mun ɗaura sabon aiki za a ci gaba da gani kuma a ci gaba da amfana. Muna yi muku fatan alkhairi mu.
Saurara ku shi. Da Allah ku yi partage ke waga bidiyon. Ku saurara ku shi.
Yau duk wani wanda ke haraka ta kwamba ko tahiya tuƙin mota, ka zo Nijeriya ka ɗauki kaya ka shiga Nijar. Yanzu haka zancen da nake ma, gani nan na taso daga Kano. Yanzu haka na ce ma ban baro Kano ba sai zuwa ƙarfe 11 na dare. Ga mu nan muna tafe bisa hanya, yanzu haka mun kawo wani gari da ake ce ma Bichi. To abin da za na gaya muku, ka san duk abin da baka sani ba, baka ciki ne, in ka yi magana ma hasashe ne kake. Sabida Allah, sabida Annabi, magana ta gaskiya, mu muna tare da gwamnatin nan 100%. Amma abin da kuka ji duwan ɗin nan suna ma bayan Allah, gaskiya wani abu ne wanda ya kamata in kana matsayin shugaba ka wakilta wani ka zanki bibiya. Abin da yasa na ce muku haka, ni aiki na ne, muna kwamba na kankanan motoci. In gaya ma magana ta gaskiya ɗan uwana, kayan da muke ɗauka ba su wuce kayan jika 400 ba, jika 300 duka lodi, jika 400, jika 350. In mun taso daga Kano muka yi lodi, equivalent ɗin jika 40 muke kashewa tun daga Kano sai mun zo bakin boda ta shiga Nijar. Equivalent tun daga Kano mu zo mu wuce Katsina mu zo bakin boda, jika 40 muke kashewa, 100,000, 100,000. Ka saurare ni, kayo lodin jika 350 zuwa 400. Kana shigowa, ka saurare ni, kana shigowa boda, polis za su ma tara ta jikka 8. Bayan sun ma tara ta jikka 8, sai su an shi jikka ta arsirema. Ka gani a kundin tsarin ƙasa, in aka ma tara, turan nan duk inda za ka taya sai 24 ne sur 24.
Bayan wannan jandarma sai sun anshi jikka 2 gare mu duk da tararka. Anti-drogue ko ka ba su jikka 5 ko su tsaida ma mota. Sa'annan ka ba mairie 1000 francs. Sa'annan ka huce ka zo gidan douane a auna ma motar ka jikka 100 zuwa jikka 80, haka ake awo. In ka auna mota jikka 100 zuwa jikka 80, akwai runwa ta douane wadda za ka ba su jikka 20 ko jikka 15. Duk kayi wannan, bayan wannan kayi quittance. Ka saurare ni ka ji, kayi quittance. Sa'annan ka je brigade. In ka je brigade, akwai wanda zai dibi ya ce sai ka bada jikka 100 ko jikka 150, ko kana so ko ba ka so. To ka diba ka ga lodin nawa ne ka yo, lodin nawa ne mutum ya yo. Jikka 100 zuwa jikka 120. Ka zo an ma quittance ta jikka 100 zuwa jikka 120, jikka 150. Bayan in ka biya wannan, ka huce, akwai polisi mai jiran ka jikka 3, anti-drogue kwai ne. Bayan wannan polisi ɗin akwai polisi jikka 2, kuma wata polisi. Duk ba takarda za a baka ba, duk zancen da nake ma ba wata takarda za a baka bayan ta taron nan, bayan an ma tara. Wannan kuɗin su ne suke a tsire nasu. Sa'annan jandarma kuma ka bashi jikka 2, jandarma biyu kenan. Police anti-drogue biyu, guda ka baya 3000, guda ka baya 5000. Duk wannan ba gwamnati suke zuba ma, aljihun suke zuba ma. Inda gwamnati suke zuba ma duk da sauƙi. To ka yi awon wannan kayan, amma wannan takardai. To wannan kayan in ka ce za ka wucewa ka tai Madawa da wannan kayan, in ka tai can gaba wannan dédouanement ɗin da ka yi da wannan quittance ɗin da ka yi, wallahi kanta sai a ce sai ka ƙara wata ko a sabke kaya. Kaga Nijar guda ce kuma awo guda ne duka. Shi ne mutane ke kuka, mu da ke cikin wannan mu ne muka sani. Duk yanda muka gaya ma wasu mutane su kawo muna ƙiyayya daga gwamnati ce, ba ƙiyayya ba ce. Mu muna son wannan ƙasar 100 bisa 100 muke son ƙasar. Na rantse da girman Allah sai ka tai ka yo lodi ka dawo, wani bi sai ka biya bashi, baka samu komi ba. To shine ciwon yau da mun hita mun buɗo mu kawo ƙasarmu, maimakin a ɗan raba a bamu mu mu ci samu mu ci da iyalinmu. A'a, gaba ɗaya ake anshewa a ƙyale. Dole ne mutum ya kuka. Wallahi yan uwa, ba wai ni ina tare da gwamnatin ga 100 bisa 100, amma ya kamata a zanki bibiya ana diba abin da ake, saboda talakawa suna shan wahala. Ba inda kake da faɗuwar gaba sai ka shigo Nijar. Kana gana ce ma tun daga Kano har ka biyo Katsina har ka zo bakin boda, 100,000 ce za ka kashewa ma'aikatansu. Gate kuma, gate ɗin da nake gaya ma ta kai gate 47. In aka gama da na Kano sun kai gate 57. Amma wannan kuɗin da na gaya ma jikka 40 ɗin nan equivalent su ne za ka kashewa har ka shigo Nijar. To in ka shigo Nijar, douane kaɗai sai ta anshi jikka 200 gare ka zuwa 220 zuwa da 50. Douane kaɗai. Tsakanin police da jandarma sai sun anshi kuɗi gare ka zuwa da mairie zuwa kusan jikka 25. To ka gani, dole ne mutane su yi kuka. Duk wanda bai wannan aikin gani yake kawar mu muna son CNSP 100 bisa 100. Amma ya kamata a duba, a tausaya ma talaka. Yau duk wani mai ɗan ƙaramin jari ya biyo ga hanyar so biyu so uku ya daina. Wallahi.
Yau harkokin da douane kin Nijar suke yi, ko kuma a ce gwamnatin Nijar, saboda douane suna ƙarƙashin gwamnati. Gwamnati shi adda izinin ya tsawata ma douane bisa ga abin da suke yi. To har abin da suke yi sun huce gona da iri. Yau a duk duniya babu ƙasar da zaka iske douane tsakiyar ƙasa in ba Afirka ba ko kuma Nijar. To yau za mu yi magana da suke ga Nijar, saboda Nijar mun ka sani, Nijar muke ganin walakancin da douane suke yi ma al'umma. Yau a duniya babu inda aka ce douane a yi shi tsakiyar ƙasa. Douane kin da ake yi tsakiyar ƙasa, miye aikin shi, kuma wani aiki ne shi ke yi in an aje shi? Misali, yanzu cikin jihohin Nijar, cikin Tawa, Maraɗi, Tilaberi ko Doso ko Agadez, tsakiyar ƙasa ko Diffa, an aje douane cikin ƙasa. Miye aikin da daidai yayi? Miye aikin da bai da izinin yayi? Dole ne sai nuna wa al'umma cewa yau in kun ga douane tsakiyar gari, ga aikin shi. In ya zo ya tare ku, ya ce muku ga abin da za ku bashi sauransu, ba aikin shi ba ne, kuna iya ma ku kai shi ƙara.
Misali, in kun iske duwan ba saman iyaka ba, tsakiyar ƙasa yake. Yau ka noma hatsi, ko kuma kai manomi ne, ko kuma ka je cikin kasuwar garinku, ko kuma cikin wani babban gari ka sai kaya. Yau duwan kayan nan cikin Nijar ka saye su, sai ya tare ka ya ce sai ka yi duwa na waɗannan kayan, alhali cikin Nijar ka saye su. Wannan wurin kana da damar ka kai wannan duwan kin ƙara saboda zalunci ne, ya cuce ka. Misali ce ka cuce ka, waɗannan kayan da ka saye cikin Nijar, na farko ɗan kasuwan da ya siyo wannan kayan, hakkin duwan ya rataya wuyan shi, shine zai yi waɗannan kayan duwan. Kenan ya yi waɗannan kayan duwan, kai ka zo ka sayi wajen ɗan kasuwa. Yau duwan ya tare ka, ya ce sai ka yi ƙara yi waɗannan kayan duwan bayan ɗan kasuwa ya yi. Wannan zalunci ne, ba daidai ba ne. Kana da damar ka kai shi ƙara, ko kuma ka ce ba ka yin duwan tun da kayan cikin Nijar ka sayi, duk abin da za shi yi ya yi. Amma akwai ta magana kuma wadda kakin ku tai da waɗannan kayan, in kun ka saye su da 'yan kasuwa, akwai wani abu wanda da ku yi. Yau misali ka je ka sai kaya hannun ɗan kasuwa, sai ya baka resi, takarda. Kar ka sai kaya baka amshi takarda ba, kai dibin cewa za ka je da kayan nan inda kake so. In iko sun tare ka, za su iya zargin cewa wannan kayan ka sato su ne ko kuma ka sayo su wajen ƙasa. Kenan duk wanda zai je kasuwa ya sai kaya, ka tabbatar da cewa an baka resi, takarda mai nuna cewa tabbata kayan ka saye su ne a cikin Nijar. Yau ayyukan ruwan da aka su a cikin tsakiyar ƙasa shine, misali akwai mota wadda aka siyo aka shigo da ita Nijar, an kata Maraɗi ko an kata Rabe, ta shigo tsakiyar ƙasa, ba a yi duwanan ta ba. Wannan kana iya kai ta cikin duwan cikin garin ku a yi duwanan ta, saboda ta tsallako iyaka ba a yi duwan ta ba. Ko kuma ka sayi moto, wannan moton kana buƙatar a yi duwan shi, alhali ya riga ya shigo cikin garin, ba saman iyaka ba. Kenan amfanin wannan duwan na cikin gari su shine wannan motocin ka je a yi maka duwan kin shi, saboda ya riga ya shigo cikin ƙasa ba da izini ba, ko kuma duwan da iyaka su ne duwan ba. Wannan shine amfanin duwan na cikin gari. Amma banda abin da ya shafi sasi, yan ce maka sasi kuma ƙarfe ne wanda a ɗauke da numero na matricule. Yan ce maka ƙarfe wanda ɗauke numero kuma ya shafi abin hawa, mota ce, a dangane tractor ne na noma, moto ne, mina na ke cewa ina gurfuka masu da wannan sasi kin da dai ƙarfe, abin da ya shafi ƙarfe wanda adda lamba wanda kamar in ya ɓace wannan lambar za a iya nemo shi. Idan dan ka shigo da shi a cikin ƙasa, kana iya kaje ka nemi duwan a yi maka duwanan wannan abin da ka saye, a yi mai takardu, kenan ko ya ɓace za ka iya kaje ka nemo shi. Amma ban da wannan ƙarfe, in tuwahi ne na jiki, tuwahi na cikin kayayyaki na cikin gida, kama kan su mantala, su tene, su mina da kofurka komi, babu damar da ka shigo da su cikin Nijar, tsakiyar Nijar, ruwa ne tare kai ce sai kayan waɗannan kayan ko kuma ka siye su a cikin Nijar. Wannan zalunci ne. Aikin duwan shine bisa iyaka. Misali iyakanmu da Najeriya, iyakanmu da Benin, iyakanmu da Mali, iyakanmu da Burkina, iyakanmu da Libi, iyakanmu da Algeria, iyakanmu da Chad. Wannan wurin ya kamata ce duka wanga iyakar akwai duwan saman wannan iyakar. Duk abin da zai tsallako da wannan ƙasar, ya kamata duwan ya sa ido akan abun. Abu ne wanda zai cutar da 'yan Nijar, abu ne wanda zai kama 'yan Nijar karuwa, abu ne na 'yan kasuwa. Amma ku sani, ko kan iyaka ba duk kayan duwan zai maka duwanan su ba. Kar ku ce a dan an ce ku yi ma kayan ku duwan saman iyaka. Kar an ce ka yi ma kayan ka, kana idan kana in ya kar kira na bucan ka, na san da kana cikin wani gidan, kana kira na bucan. Dan an ce ku yi ma kayan ku duwan, kana kan iyaka, ka ɗauko bale cikin ka, tuwahin ka, ka shigo da cikin ƙasa, da wani ce sai kayan wannan kayan duwan, wannan baya cikin ka'ida. Duk kayan da kasance kaya ne na jikinka wanda kai kake amfani da shi ba dan ka saida ba, in duwan ya ce ka yi bi duwanan su, kana damar ka ce ka kiya, waɗannan kayan ba na saida ne ba, kayan ka ne na jiki. Duk abin da zai faru sai dai ya faru. Wannan wurin kana da izinin ka kare dukiyarka, saboda kaya ne na jikinka, kuma kaya ne wanda kake amfani da shi, ba kaya ne wanda za ka saida ba. Amma in kaya ne na saidawa, ko wani irin kaya ne ka shigo da shi daga ƙetaren ƙasa wanda ba cikin ƙasar Nijar yake ba, wani yana dama ya tare ka ya ce waɗannan kayan ka yi duwanan su, ya baka takarda kuma wanda za ka shiga da wannan kayan duk inda kake so a cikin Nijar, babu mai ƙara tambaya ka ko dala na harkar duwan. To ya kamata kuma al'umma mu a waye musu kai su gane cewa ba komai ne ake ba duwan ba, ba komai ba. Misali yau ka kasance ɗan kasuwa ne na bisashe, kana sai da bisashe a cikin Nijar. Duwan ya tare ka a cikin Nijar kin baka ƙetara ba. Ya Ce ka bada ka yi ma waɗannan bisashen duwan, wannan ƙarya ne, zalunci ne. Duk duwan kin da tare ka ce ka yi ma bisashen ka cikin Nijar kin ka yi musu duwane, zalunci ne kuma azzalumi ne. Amma ni bisashen ka kana kasuwanci da Nijar zuwa Najeriya, kana da dama in za ka tsallaka iyakar Nijar Najeriya, ba Nijar za ka mai bisashen ka duwan ba, a'a, soja duwane na Najeriya su kuma wannan hakki ne wuyansu. In za ka tsallaka Najeriya, duwanikin Najeriya su za su tare ka, tunda bisashen da Nijar ka fito da su, su ce waɗannan bisashen tunda na Nijar ne za ka shiga da su Najeriya, kana da damar ka yi ma waɗannan kayan duwan saboda ba na Najeriya ba ne. Wannan kana iya ka yi, yana da gaskiya. Ko kuma misali 'yan Nijeriya za su shigo da kaya Nijar, tunda kayan ba na Nijar ba ne, ana da damar duwankin Nijar, wannan shi kuma aiki na duwankin Nijar ne, ba aiki na duwankin Najeriya ba. Ya dama ya tsere waɗannan kayan tunda Najeriya ka siyo su, ya tambaye ka waɗannan kayan na kasuwanci ne, ya kamata ka yi musu duwan kafin ka shiga da su Nijar. Kuma duk wanda zai tare ku, tabbatar ya baku takarda. Duk duwancin da zai tare ku ka sun shigo da kaya daga Najeriya, ka tabbatar ya baka takarda, saboda wannan takardar ita ce shaidar duk inda zaka je da kayanka a cikin faɗin Nijar kakaf. Babu wani duwan da ya isa ya tare kai ce sai ka yi waɗannan kayan duwan. Da ka gwada mai wannan takardar, ko da buga in buga ne, kana da kai da shi, saboda kana da gaskiya, ka yi shi gaskiya. In dai ya ce zai zalunce ka, duk kowane irin mataki ka ɗauka a kan shi, kana da wannan damar, saboda kana da takarda wanda ke nuna kayanka suna bisa ka'ida. Akwai matsalolin da muke ganin mutane suna kira cewa 'yan kasuwa suna sa da matsala nasu. Wannan haka ne, don ce a'a ba. Misali, ɗan kasuwa wanda zaka shigo kana da kayan miliyan 1, a ce zaka musu duwan jika 100, sai ka ce kai zaka da hanyar ratse wanda ba sai duwan ya ganka ba. Idan ka ga waɗannan kayan da ka siyo miliyan 1, in duwan ya kama ka biyo hanya ba bisa ka'ida ba, ya ga dama ya ce waɗannan kayan miliyan 1 sai ka musu duwan miliyan 1 ko miliyan 1 500, tunda kai ja kanka abin da ake yi jika 100, an ga dama a lumka. Nisa za a lunka waɗannan kuɗaɗen? Saboda ka taka doka, saboda ka taka doka. Amma in ka biyo hanya ta gaskiya, ana duwan jika 100, duwan ya ce sai ka ba shi jika 200 ko jika 100, ko kuma ya haura da suke kuɗin da ka sani ga ka'ida abin da ake yi, kana da damar ka kai shi ƙara kuma a biya maka hakkin ka. Da shi da Nijar mun sani ba hanya ce ba wadda dan talaka ya je ya kai wani ma'aikaci ƙara ya mai zalunci, ba ƙasa ce ba wadda za a bi diddigi a gane wa adda laifi, wa adda gaskiya, wa bai da gaskiya. Matsalar da muke fama da take nan a Nijar yau, wani ma'aikaci ko porteur ne ko porteur bane ya ci mutuncin ka, ka je ka kai shi ƙara, ba a dibin cewa a'a, a yi bincike a gane kai ne adda gaskiya matsayin kan talaka ko shi ne adda gaskiya. Kawai kai tun da dai ba kowa kace ba, kai ne za a hukunta shi, tun da ma'aikatan gwamnati ne shi bai da laifi, ko da yana da laifin fa. Wannan abun sai mun gyara, kuma sai an gyara. Kenan abu ne wanda gaskiya ya kamata a wayar da mutane kai ne amfanin duwan a cikin ƙasa, saboda saura zalunta su ne ake yi, ba su ma san meye amfanin duwan ba. Yau duk kayan da ake saidawa a cikin ƙasar Nijar, in dai cikin ƙasar Nijar ake saida su, kasu cikin Nijar, babu duwan a waɗannan kayan, tunda an riga an yi musu duwan. Amma akwai abu guda, shine resi, takardar da za a baka inda ka siyo wannan kayan. In ka shiga shago ka sayi kaya, mai shago ka tabbatar ya baka resi. Kenan in ma dole tare ka kai musu bayani, ka ce kai kayan da cikin Nijar na siye su, ga resin su. Kana da resi, in ya ce dole sai ka waɗannan kayan duwan, kana da damar da duk kowane irin mataki ka ɗauka akan shi, kana da gaskiya, saboda dama cikin Nijar ka siye kayan, ba ƙetarwa kai da su ba. Kenan al'umma ya kamata a wayar musu da kai wani irin kaya ne addaidai a yi ma duwan, wani irin abu ne addaidai duwan ne amshi kuɗi akan shi, wani irin abu ne, ina ne kuma addaidai duwan kasance ya tsaya.
Kashi 40 zuwa 50 na talaucin da ake fama da shi a ƙasar Nijar yana da sa hannu da malalatan duwan da muka samu a cikin ƙasa. Na san mutane da yawa za su yi tambaya su ce, ya aka yi aka ce kashi 40 zuwa 50 na talaucin da ake fama da shi a ƙasar Nijar yana da sa hannu zuwa ga duwan? To zan kwatanta muku me yasa ni ce kashi 40 zuwa 50 na talaucin da al'ummar Nijar suke fama da shi, duwan su suka samu waɗannan al'umma wannan talaucin. Wasu sun ɗauka cewa duwan ɗan kasuwa kawai ne ya shafa. Duwan a ƙasar Nijar ba ɗan kasuwa kawai ya shafa ba. Har kai talaka kana fama da wannan matsala ta duwan, amma baka sani ba. Misali, ɗan Nijar wanda a waje baya cikin Nijar. Misali, ka je wata ƙasa ka siyo tuwafi na jikinka, ko ka siyo matarka, ko ka siyo uwayenka, ko ka siyo ƙannenka. Tuwafi waɗanda ka je ka siyo ba na kasuwanci ba, amma kana kawowa cikin iyaka a cikin Nijar, don su tare ka ce dole waɗannan tuwahin da ka sayo don ka yi kyauta da su sai ka yi duwanan su. Anya kun san da mu da awaje akwai kayayyaki da yawa da muke so mu tura a Nijar, amma matsalar duwan ta hana mu tura waɗannan kayan.
Wani yana da buƙatar ya tura wayoyi a Niger a saida mai ko a raba ma ƴan uwan shi. Wani yana da buƙatar ya tura ordinateur a Niger a saida mai ko a rarraba ma ƴan uwan shi. Wani yana da buƙatar ya tura mota, wani yana da buƙatar ya tura télé ko frigo. Amma matsalar douane ta sa mu da waje ba mu iya tura kaya. Wallahi baka san douane kin Niger haramtatti ne ba sai ka baro Niger, ka fito ka tai wata ƙasa ƙetare, kana son ka tura kaya a cikin ƙasar Niger. Nan ne zaka gane ta tabbat douane kin Niger haramtatti ne. Kar ku ce wai a cikin douane kin Niger akwai na kirki, babu na kirki. Ni ban cire ma douane ko guda fulla ba a ƙasar Niger, duka azalumai ne. In ma ubanka douane ne, to ka je ka tambaya, ka bincika ta yaya ciyar da kai, ya ciyar da kai da kayan haram. In mijinki douane ne, je ki bincika da ya ciyar da ke, ya ciyar da ke da haram. In kana da ɗa douane, je ka bincika ya yake ciyar da kai, da haram yake ciyar da kai. Magana ta gaskiya, douane kin Niger su suka karya ƙasar Niger. Gwamnatin yana tashi tsaye ya ɗauki mataki bisa kai ga a gyara ƙasa. Ƙasa yau ba ta yi kowa yana wada ya ga dama. Kowa an baka iko ka tsare talakawa, kana wada ka ga dama. Kai talakan kana wada ka ga dama, mai kuɗi yana wada ya ga dama, mai mulki yana wada ya ga dama, kowa yana wada ya ga dama a Niger. Ƙasa ko ba ta ci gaba haka. Wallahi douane kin Niger ba ku sanin tabbata matsala ne a ƙasar Niger, ba gyara ne suke ma Niger ba. Sai kana son ka tura wani abu na amfanuwa a ƙasar Niger, kama kan naka ne, kama kan wanda zaka tura ma kyauta, kama kan zaka tura shi ne a saida. Yau zaka iske abin da bai kai jikka 100 ba, douane su ce dole sai ka ba su jikka 50. Misali, kayan jikka 50, douane ya ce ka ba shi jikka 10, in zaka saida shi zai kai jikka 60 ko jikka 70. Yana abu ne wanda matsalolin douane su suka haddasa talaucin da ƴan Nijar suke fama da shi, musamman ƙananan 'yan kasuwa. Ai muna da 'yan kasuwan da muke ganin suna cewa in dai kai ɗan Nijar ne, yanda za a yi maka douane ba haka za a yi ma ɗan Najeriya douane ba. Ɗan Najeriya ana mai sauƙin douane, amma kai ɗan Nijar ana ƙara ma kuɗi. Rayuwar Nijar ce haka. Ba mu son namu, ba mu son namu, mun gumma mu yi ma ƴan waje sauƙi da mu yi ma ƴan ƙasa. To wannan munafucin yana cikin jinin mu ne ƴan Nijar, yana cikin jinin mu. Keta da munafuci yana cikin jinin mu. Yau in ba keta ba, ta za a yi ɗan Najeriya ya siyo kaya, kai mai douane da sauƙi, ɗan Nijar ya siyo kaya ka ƙara mai kuɗi? Wani irin zalunci ne wanga? Ɗan ƙetare a daidai ka ƙara ma kuɗi. Yau a cikin Turai, yadda kuke ganin Turai sun ci gaba, wasu suna ce a'a, ai arzikin Afirka ne, a'a, ai arzikin waye aka sato. Wallahi ko ba da arzikin Afirka ba, Turai za su yi riƙe kansu. Turai za su yi riƙe kansu. Yau in kasuwanci nake yi a Turai, kayan miliyan 100 na siyo ƙetare a cikin ƙasar Turan, misali zan siyo kaya daga Spain ko da Almanya ko da wata ƙasa cikin Turai, ko kayan miliyan nawa na siyo, sai sun ka inda nake so, babu ko wanda za ta tambaya ta kuɗin douane, babu. Ina sha in siyo kaya daga ƙasar China, sai sun shigo, sai sun zo har gidan da nake, babu wanda zai ce ka biya na mota, babu wanda zai ce ka kana douane. Wannan kayan in jikka guda aka sa ake sai da kayan nan, ni sai jikka guda, wallahi jikka guda nan ita ce zan biya, sai kayan sun zo har inda nake, ban ƙara biya ko dala. Babu zanta a ce ka na mota, ka na jirgi, ka na mai, ka na kaza, babu. To yau ƙasar mu ba haka ake yi ba, ƙasar Afirka gaba ɗaya. Kuma muna magana, ba muna magana ne akan wanga milkin na yanzu ba na CNSP. Kawai wasu suna aza cewa a'a, zako CNSP ne douane ta taɓarɓare, douane suka zama maharamta. No, tun dama douane ne Niger maharamta ne tun daɗewa. Mutane ne ba su gane ko kuma mutane ne ba su kula ba ko kuma mutane ne babu ruwansu da su yi magana akan cewa zaluncin da douane shi ya yawa. Sai yanzu abun ya kama kowa ga wuya, kowa ana son dole douane sai ya ci gari ka. Da shi kuke ganin da inda mutum ya shiga douane shekara 1, shekara 2, ya zama katon mai kuɗi. Nawa ake biyar douane? Ku je ku bincika nawa ake ba su salaire. Ba wani salaire kirki gare su ba, amma ku je ku ga motocin da suke hawa, ku je ku ga gidajen da suke shiga, ku je ku ga dukiyar da suke batawa, ina suke samu mota. Duka ga talakawan Niger ne suke zuwa suke ƙwace. Da wannan ya fita zama cewa a'a, ba su ne ake ƙwace ne suke ma 'yan Niger. Yau douane kin Niger da su da ƴan fashi da makami duk guda. Dan fashi da makami yana da bindiga, douane suna da bindiga. Dan fashi da makami tare ka ne zai ya ce kawo abin da bai aji ba, haka douane tare ka zai ya ce kawo abin da bai aji ba. Duk tahiyar da douane da dan fashi da makami, duk tahiyar su guda a ƙasar Niger. Kenan matsala ta Niger ta ci gaba da mun kaki, wallahi matsalar tana gare mu. Wani a ce Amerika ta taushe mu, Turawa sun taushe mu, mu da kanmu baƙaƙen mun taushe kanmu. In za a huɗu gaskiya, a huɗu gaskiya. Gwamnati, in za ka gyara, ka gyara. Mu wannan histoire kin ta cewa a'a, ai Turawa su suka taushe mu, waye taushe mu da sauransu, wallahi mu da kanmu mun taushe kanmu. Mu gaya mu juna gaskiya.
Gwamnati ka zo kuna ta mana ƙaryar Turawa kaza, waye Turawa kaza. Turawa ma dama suka samu su yi abin da suke so a Afirka, dama suka samu. Yau Bature ya je ya biya wani kuɗi, ka je kai ta'addanci, wanda ya biyan nan an kama shi an katse mai kai. Ni na gani, yau Bature zan yadda ya biya ni in je in yi ta'addanci bayan ya biya na baya na ga an katse mai kai? To kenan laifi laifin mu ne. Gwamnati, laifi laifin mu ne. Babu wasu Turawa da ke addaban mu a cikin ƙasashen mu. Mu da kanmu na da matsala. Babu doka na farko, ba a biya, in ma an sa doka ba a biyar ta. Babu wanda za a hukunta, ni in gani in ji tsoro. Babu wanda za a yi ma adalci. Ta ya za a yi ƙasar mu ba za ta shiga cikin ta'addanci ba? Ta ya za a yi ƙasar mu ba za ta shiga cikin talauci ba? Babu doka, gwamnati ya saki komai, ya komai babu ruwan gwamnati da shi. Yau ka zo Turai a biya kuɗi ka je kai ta'addanci, gwamnati in ya kama ka babu ruwan shi da wanda ya saka, kai ne ya sani, kai zai kati ma kai, kai zai yanke ma hukunci. Yau Nijar 'yan ta'adda nawa aka kama suna ta'addanci? Wani hukunci aka yi musu? Wani hukunci aka yi musu? Babu hukuncin da aka yi musu. Ni na gani an kama ɗan ta'adda ba ya mai hukunci ba, sai ma gwamnati ya sa cikin gwamnati, an azurta shi, an bashi gida, an bashi mota. Ni zai hana gobe ba zan shiga ta'addanci ba? Zan shiga. Yau duwan no, mutane ne suka kashe a cikin Nijar? Ko kwanaki kwanakin na ai muna ganin wasu matasa ana cewa duwan suka kashe su ko. Kenan abu ne wanda ƙasa a gyara, ƙasa ba ta tafiya haka. Yau gwamnati in kai laifi a hukunta ka, ministry in kai laifi a hukunta ka, kowa talaka in kai laifi a hukunta ka yanda ake hukunta kowa. Shine ƙasa. Yau ƙasa babu doka, babu oda, babu hukunci, kuma ku ce mana ƙasa ce? No, ba ƙasa ce ba. Yau ko cikin gari dai, ɗan ƙaramin gari, zaka iske mai garin garin yana tsawatar ma al'umma. Amma Nijar babu. Kuma a ce ana son a ci gaba, ta ne za a ci gaba kowa yana wariyar gadama? Babu zancen ci gaba. Kenan mu gyara, mu gyara. Ko ga matsala ta duwan ta shafi kowa. Kan wani waya ce, "A'a, ai duwan kai baka kasuwanci ba, ka san meye duwan ba, baka kasuwanci." Wallahi mu da awwashi mun yi waɗanda ke kasuwancin sanin matsalar duwan. Ni so guda ne na tura waya a Niger, so guda. Tun da ni ga walakancin da duwan suka yi, ban ƙara turawa. Ina so in tura kaya da yawa, ina da kaya da yawa nake so in tura a Niger, amma matsalar duwan ta hana in tura. Kuma kaya ne waɗanda za su ciyar da ƙasar Niger gaba da 'yan Niger gaba, amma matsalar duwan. Yau da ka sai kaya jaka 100 ka tura a Niger daga nan ga, wallahi kuma ka sai wannan kayan a can, ko da tana ne. Duwanikin mu su ne matsalar Niger. In muna so a faɗi, in ba mu so a gai, duwanikin mu suna da matsala. Su ne kashi 40 na talaucin 'yan Niger, duwan su samu 'yan Niger wannan talaucin. Kenan mu gyara, 'yan uwa. Gobara a gidan duwan, ku ba mu hannu mu kashe ta. Yau bidiyo ka ne na kawo ma, na kama al'ummar Niger na matasa ɗai-ɗai suna da dama waɗanda suka fito suka yi bidiyo ka na zaluncin da duwanikin Niger ke yi a cikin ƙasar Niger. Yanzu ku saurari waɗannan matasan mu ji koke-kokensu suke kawowa da suke buƙatar gwamnati ya gyara.
Kowa yana ta magana harkar duwan, harkar nan gama shi mutane suna so su sai kaya su kai su gida su samu abin da suke samu. Kowa yana da yan, ko kana da yan kuɗin ka, kana son ka yi siyayya, kana son ka sai kaya ka kai gida ka saida. Sai mutum ka ji ya ce, "Ni harkar duwan nake so." Ba ka kawo kaya ba, ka sai kayan 200, a ce maka 300 za ka biya kuɗin da ya duwan yamma. A tambayi ka kuɗin da ba baka da haƙi ka yayi kaya, in kuɗin ka ka kai ka sa kuma riba. To kuma ku wanda ba harkar kasuwanci kuke ba, ba ku san yadda mutane suke kai kayan su ba, ba ku san yadda ake dédouanement kin ba, ba ku san kuɗin da ake sa mutane ba, kuma ku zo kuna ta zagin mutane. Allah ku ma kanku adalci, ku yi wa kowa adalci. In ka gani mutum ya wuto ya magana, ya faɗi abin da yake ci mishi tuwo a ƙwarya, in ba kama mishi ka daga bakin ka kai shiru ne ku ta zagin mutane. Wallahi mutum ko yana son yayi kasuwa Nijar, Nijar mutum ko kana so ka kawo kaya, ba wai ƙarhi ne mutane ba su da na su zo Turki ko su zo Maroc ko su zo ina ne duka duka, ko nan ga China su zo su ɗauki kaya, ba wai ƙarhi ne ba su da ba na ai ta kai gida yadda ake shiga da kayan Nigeria. Yo ku in abin daɗi ne, in abin daɗi ne, su 'yan Nigeria da suke zo su buga kayan suke yi ta ai ƙasashe ne suke zuwa, ana zuwa ana ɗauko kayan ko ba. To kuma mu sai mun zo wajen su mun sai. Kuma akwai mutanen da gare mu wanda suna iya su je su ɗauko kaya, amma tsoro ne suke, tsoro ne suke, tsoro ne suke. Kana da wata 5 miliyan kin kana son kai kasuwanci, karkasowa kana ɗaukar kaya daga China kana kaiwa gida, to kana tsoron harkar.
Abubuwan da duwan ta Nijar take yi a duk duniya inda ka je ba a yin haka nan sai a Nijar kaɗai. Ko daidai da wannan abun za ka je a wata ƙasa ka siyo, ka ce za ka shigowa da shi a Nijar. In dai ka zo a wurin duwan aka sa maka wannan tara baka da ita, to wannan abun naka sa a amshe shi ko a watse shi ko a bar shi nan ya lalace. Mu a ƙasar musulmi ne muke. Wannan abun addinin musulunci ya bada shi.
Mu Nijar, ko shugaban ƙasa in yana magana cewa yake ƙasar musulmi ce. To wannan abun addinin musulunci ya ba da dama a yi shi, ɗan ƙasa zufakka, sassakakka, wahalarka, amma saboda wata tara wadda ba dole ba ce ba a addinin musulunci, za a amshe maka wannan kayan naka a bar shi ya lalace. Ga munan bila adadi, mu ne a Libi, mu ne a Cote d'Ivoire, mu ne a kaza. Duk me ya kai mu? Saboda mun kasa mu zauna a cikin ƙasar mu mu yi tsayayyar sana'a. Dan ƙaramin jarin da Allah ya bamu, dan jika 300, dan miliyon ɗin mu guda, kana zuwa ka yo ce wannan harkan kasuwancinka, kana zuwa douane za ta karya ka, har abada ba za ka tashi ba. Mafi yawanci kasuwanci daga Najeriya, kana fitowa daga boda na Najeriya za ka haɗuwa da douane misali, ka biya tara. Idan ka ƙara ka shiga gaba akwai douane, ka biya tara. Idan ka ƙara gaba ka shiga akwai douane, ka biya tara. Saboda me yasa?
Douane suna aikin su, suna hana ƙwayoyi da sauran miyagun ƙwayoyi su shigo. Ya mun gode, Allah ya saka musu da alkhairi. Amma wallahi summa tallahi, duk ɗan ƙasa conscient nagari ya san da cewa ana da buƙatar gyara cikin douane. Duk maganganun da zani, ƴan uwana ƴan gwagwarmaya sun yi domin kare mutunci na da waɗansu duwanuka da muke da alaƙa da su ta mutunci. Ni ba ɗan kasuwa bane ba, amma ko ni da kaina abun da douane sun ka taɓa mini, ni da kaya ne mun kaso da ni da ɗan gaske. Lokacin da ruwa sun ka ci Hilinge, mun ka gama kuɗi miliyon 1, mun ka so kaya kayyuna da bikkuwa daga Najeriya. Mun ka hidda kuɗin mu ba, muna aiki da zuhan mu, ba ɗiyan gwamnati ba, ba ɗiyan caca ba, a'a, ɗiyan dako, ƴaƴan talakawa. Tura Najeriya, na tura ma ɗan uwa Ibn Kasir, yana nan raye, ya san an yi haka. Na tura mishi kuɗi, an ka sai kaya, an ka turo su Niger. Da sun ka zo Niger, sun ka wuce frontière ta farko, sun ka wuce douane nan Maradi da ina da ina. An ka zo Yayya ne ko Yayyi ne, douane sun ka kame waɗannan kayan. Kuɗin mu ne fa mu mun ka saka, mun ka sa ma ƙasa kuɗi. Wanda jika 500 da ina in sai kare in sake shi cikin Yamai. Ko ƙauye ne in sake shi. Ina iya in sai sakunan shinkafa in raba ma ƴan uwanmu. Mai kuɗin mu ne mun ka hidda likidan, ba ajalan ba. Ba wata association ne da mun ka tai mun ka kai ma bara kuɗi, kuɗin mu ne. Amma wallahi douane sun ka kame kayan nan, sai da ni yi ƙaramar murya, ni sa wani babban mutum cikin Hilinge, wani babban mutum wanda yake da ya dan babban mutum ne. Sannan ne an ka saki kayan, sun ka tai sun ka sa cikin association kin. Allah ya sa shi mutumin association kin su ma mun ka ba kayan. Kayye ko bik guda ba a kai gidanmu ba, ko karyon guda ba a kai gidan su ɗan gaske ba. A ce refondation ne ake yi. Ba a taɓa yin refondation da ɓanna. Mun muna kira gwamnati ta dibi douane, waɗannan kuɗin da douane suke amsa cikin caisse ɗin gwamnati suke shiga.
Wannan duk abin da ya ba mu talakawa haushi ne ne. A kamo kayan gargajiya a ma tara, a kama kayan sama a ma tara. Wannan wani irin abu ne? Kuma ana iya chômé ya yawa. Ni pour moi, an ka tambayi ra'ayina, sai in ce les douanes sont contribuer bisa chômage matasa. Saboda muna da matasa wanda sont dignes bisa kasuwanci. Suna nan waɗanda mazaje ne, waɗanda wallahi ga su yawa nan cikin garin ka, wanda étudiant ne, 'yan kasuwa ne, wallahi wallahi suna da niyyar kasuwanci cikin garin. Amma me yau mutum za ka je da ka 300 100, ka je ka daina Illela ko Sokoto, da ka je Sokoto ko bakar kuma. To wannan abun mene ne? An ce refondation da ake yi. Dan tun refondation ake yi, a tausaya ma talaka.
Wallahi kai, duk wanda bai san walaƙanci ba, inna lillahi, bai je wata ƙasa sayan kaya bai tau. Wallahi ni na taɓa zuwa Najeriya na siyo kaya. Na ta na yi ta négociation douane nan, ya ƙiya. Ni ma sai na hau. Na ce mai shi yadda zai yi, ban son wani raguwa. Sai ya ce kayan ma zai amshe. A ce, eh, kayan nan baka iya amshe shi, ƙarya da ka kai. Tun ni ba ɓarawo ba. Ni siyo kayana ne, kai iyakacin ka dédouaner za ka. Wallahi riƙe kaya. Duk wanda ya tayi bai hankuri. Da kyat da bana 'yan Najeriya wai sun ka amshi kuɗi sun ka yi gyara. Mun ka an kai ta ni hana mini magana. Tun ni dama irin wannan, wallahi ban shiru. Wallahi sai inda ƙarfi na ƙare. Kowa kowa ina ganin shi daidai ni. In dai doka na za a riƙe. Duk wanda ya to ko ka yi dédouaner. Kuma wai matsalar Nijar fa. Kayan douane valeur kaza, babu wanda aka cewa valeur kaza ga yadda aka dédouaner shi. Kuma kayan ga da muka siyowa fa, ba sasi na bale a ce zai shekara 20, shekara 10, shekara 5. Kayan ci na. Kana yara da an kasu masu ida. Shikenan.
Amma kai, wallahi akwai walaƙanci ƙasar mu. Surtout douane bai da prix, bai da prix. Wani bin ka ka so kaya, kai wallahi sun yi, na rantse da Allah sun yi ma ɗan Najeriya sauƙin dédouaner bisa a ce kai Nijeriya. Shi yasa za ka ganin kun ɗauko kaya da ɗan Najeriya sai shi to shi yi ka sauƙi.
Muna fatan kun saurari bidiyo ka na waɗannan matasan da na kawo muku ɗai bayan ɗai, kuma kun saurara da kunnen basira. Abu ne wanda shike faruwa a ƙasar Nijar. Ba ƙaƙe ne ake ma douane ba, ba sharri ba ne. Gaske ne abin da yake faruwa. Ni karan kaina wannan abin ya sha faruwa a kaina. In ban manta ba, 2023 na tura ma'aifiyata waya daga nan ga France. Kuma daga nan ga sai da ni dédouananta, tun sai sun tambaye ni har da douane, na ce musu eh, har da douane. Na tura wannan wayar, yanzu ta je Niger, aka ce dole sai an yi douananta jika 40. Kuma wayar da bata kai jika 200 ba. Kuma a nan sai ni dédouananta. Haka suka kama, suka kama, suka kama, sai da aka yi douane kin wannan wayar a jika 40. To wannan zalunci ne na douane da shike faruwa. Da shi kuke ganin ƴan Nijar waɗanda a ƙetare ba su tura kaya a cikin ƙasar Nijar. Daga ƙetare daga tura kaya ƙasar Nijar, wallahi kuma ka sai shi a ƙasar Nijar saboda zaluncin douane. Dan shi ne mu cikin gidanmu ko ƙwaya ka sha da giya ba a bari ka shiga douane, saboda bugun gaba ɗaya an kai ma douane, a ɗauki douane azzalumai ne kuma maciya amana ƙasa kuma mayaudara. Kuma ƙwace douane kin Nijar ba maciya amana ƙasa ne, kuma ba munafukai ne, ba mayaudara ne ba. Ya faɗa mana douane guda na kirki a cikin Nijar, guda na kirki, ka ce gashi wane wane ne douane ne a cikin Nijar na kirki ne, bai zalunta al'umma. Babu su. Ko babu ƙasar da aka gina da zalunci irin na douane, babu wannan ƙasar. Ku sani kasuwanci shine gimshikin ƙasa. Duk ƙasar da babu 'yan kasuwa ba ƙasa ce ba. Yau a nan ƙasar France sai in sayo kayan fiye da miliyan 100 daga China, daga America, daga India. Za a kawo waɗannan kayan har ƙasar Faransa, babu kwandala ba zan yi douane kayan ba. Dala ba zan yi douane kayan ba. Kuma dukan yawancin kayana da nake saye a nan Turai daga ƙasar China nake koma jikin su. Amma ko dala ba a taɓa cewa in kawo matsayin douane ba. Yanzu haka ina da commande wanda zai zo cikin wanga satin. Ina sa tsammanin yau ko gobe ya zo daga ƙasar China. Kuma dala an gwada min kayan da sun an tsaya douane na a yi vérifier a gani ba lalakon abu ne na shigo da su ba. Kayan za su shigo, amma ko dala ba za a tambaye in biya douane ko dala. To wannan abun yana faruwa a Niger. Kuma ba a gina ƙasa da zalunci, ba a gina ƙasa da azzalumai, ba a gina ƙasa da cin amana. To wannan halin da talakawa suke a cikin Niger, matsalolin douane, ƴan kasuwa ƙanana sun karye, ƴan kasuwa manya suna jin jiki. Dan shi kuke ganin komai a Niger ya taɓarɓare, musamman fannin kasuwanci. Douane kin Niger azzalumai ne. Ni na faɗi, cikin douane kin Niger babu na kirki. In kuma akwai douane kin, in kuma douane kin kuna shirye ku kai ni ƙara, na ce babu na kirki cikin douane, saboda ni ina da hujjoji kuma abin ya faru gare ni. Kenan gwamnati, in za ku gyara douane kin Niger, a gyara. In ba za ku gyara ba, to wallahi matakin da ake ciki a cikin ƙasar Niger, magana ku ce Niger ta ci gaba, wallahi sai dai mu ganta, mu ganta a tele. Babu ƙasar da ta ci gaba ana douanen talakawa ba su ci ba su sha ba. Yanzu misali, akwai ma wani douane wanda ake yi na zalunci a ƙasar Niger. Yau ka hita da Niamey ka sayi kaya, za ka kai su Tawa ko Maradi. A ce waɗannan kayan sai ka yi douane kin su duk inda ka bi, alhali cikin Niger ka siye su. Wannan zalunci ne. Babu inda aka ce a yi douanen kaya cikin ƙasa. In ma douane ake yi, ana douanen kaya ne, misali ka shigo da su da Najeriya, ka shigo da su da Algeria, ko ka shigo da su da Libya, wannan ana douanen ka. Kuma an yi douanen ka bisa iyaka, babu inda za ka douane kin sai ka kai kayan nan inda kake so. Kenan zalunci ne na douane. Kenan douane, zaluncin da kuke yi abu ne wanda ya yi yawa. Daga yau gwamnati in yana so ya sa tsari, akwai machine certifié wanda addini gwamnati ya sa, ya ba kowane douane, kuma kowane talaka ya siyo kaya da waje zai shigo cikin Niger, ya tabbatar an yi mai douane kuma an bashi wannan takardar. Kenan duk inda ka kai douane ya ce kai ma kayan ka douane, gwada musu takardar, ba su da hujjar da za su tare kayan ka su ce ma dole sai kai wannan douane kin. Kenan zalunci ne, zalunci ne, kuma ba za mu lamunce da a gina ƙasa cikin zalunci ba. Kenan douane gyara ce ake so gare ku, kuma gwamnati ya kamata ku ga magana da tsawata. Gwamnati ya tsawata zaluncin da ake ma Niger. Muddin an ka ce babu doka, talaka da mai kuɗi da kowa ana mai barazana, musamman talakawan. Ku je ku yi kasuwancin ku, ku siyo kayayyakin ku ma a cikin ƙasar, a ce dole sai kun ba douane bayan harajin da kuke biya. Abin yayi yawa. Kenan gwamnati in za a gyara, a gyara. Magana ta gaskiya, 'yan ƙasar Nijar suna jin jiki, Wajen harakar douane kenan, wajen harakar douane ko babu inda aka gina ƙasa da zalunci na douane. Yau in ba da Afirka ta zama ƙasashen Afirkawa na baƙaƙen fata ba mu san ciwon kanmu ba. Yau babu inda za ka sai kaya a cikin ƙasar Afirka a ce kai douane cin kaya. Yau a nan Turai, ba ma Turai ba, ka ƙetara Azi ka siyo kaya, wallahi babu inda za a amshi douane ka sai ka kayan na inda kake so. Na sha commande da ƙasar China, ko kwandala ba a taɓa in biya kuɗin douane ba, ko dala. Amma Afirka, zaluncin mu shine hana mu ci gaba. Kullum ana magana cewa a'a, wai Afirka Turawa sun taushe mu, Turawa sun yi waye. Mu da kanmu ma mun taushe kanmu, mu da kanmu mun taushe kanmu, mu da kanmu kuma mun hana mu kanmu ci gaba, mu da kanmu kuma mu ne ma junan mu hasada, mu ne ma junan mu bakin ciki. Ta ne za a yi ƙasashen mu ci gaba? Babu, babu yanda za a yi ƙasashen mu ci gaba zaluntar junan mu da muke yi. Kowa ya sani Afirka muna zaluntar junan mu. Yau kuna ana kuka cewa a ai Turai sun gina ƙasashen su da kuɗaɗe na Afirka sauransu. Ku zo ku gani cikin ƙasar yadda doka da oda ta tsaya a cikin ƙasar. Duk wanda ya zalunce ka a Turai, ya yi kaɗan ya sha, ya yi kaɗan ya sha. To yau Afirka zalunci nawa aka yi? Gwamnatin ma shi ke ba da gudunmuwa ma ana zaluntar al'umma. Kina gyara, mu gyara ne muke kira, musamman fannin douane da sauran abubuwa da ake amfani da su a cikin ƙasa, ya kamata a gyara. Yau abun bai baka takaici sai ana saman jirgi, in an nuno Niger, sai ka rantse da Allah cikin wata rugage ne na bisashe aka gudu, ba ƙasar mutane ce a gudu ba. Saboda matsalar douane, kayan gini ka siyo, douane zai caje ka kuɗi. Kayan tuwahi na sawa ka siyo, douane zai caje ka kuɗi. Abinci ka siyo da waje, douane zai caje ka kuɗi. An mai da talakawa saniyar tatsa. Da su ne ake so a azabta Niger, kuma bai yi a ce da ƙasa da talaka ne za a azabta ta, bai yi. Kenan douane, in gwamnati yana tsawatawa a gyara, a gyara. Amma in ba za a gyara ba, magana ku ce kun zo gina ƙasa, wallahi kun zo tarwatsa ƙasa ne, ba gina ba. Gina ƙasa, abin da aka san ginawa, duk wani abu a sa dokoki a cikin ƙasa, duk wani talaka da mai kuɗi da mai mulki sai ya bi wannan dokar, dole ne sai ya bi ta. In ana son a gina Niger, sai an sa dokoki, kowa ya bi ta. Muddin an ka ce ni za a sa min doka in bi, kai ka yi ƙarfin doka, wancan ta yi ƙarfin doka, wani ya yi ƙarfin doka, wallahi ba gina ƙasa aka zo ba, an zo rushe ƙasa ne. Dan ban yadda ni kaɗai ina talaka ka sa min doka, wancan da yana mai kuɗi ka ƙyale shi, wancan da yana mai mulki ka ƙyale shi, bai yi. Kenan gwamnati, in za ku gyara, ku gyara. Mu kiran mu dai a gyara. Mun gode yan uwa, ko ku watsa mana wanga bidiyon. In dai kiran da waɗanda matasan sun kai yana da muhimmanci, wanga bidiyon ya kamata ya shiga ko ina a Nijar, saboda gwamnati da douane su san ɓannar da suke ma ƴan Nijar kuma su jiya da kunnensu. Mun gode yan uwa.
Da Allah ku yi partager ke.